Ga mu dukan damu. Ɗaukar doka a hannu ba ta tsina komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jan haƙuri mai sanadi yau wasu sun yo ƙaura. Mun yi rashin 'yan uwa na jini har da ƙananan yara. Mu abin yayi mana tsanani, Allah muka kai wa ƙara. Adalin sarki, ka share idanunmu duka mu bar kuka. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannunmu ba ta tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu duka mun zo neman mafita. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai.
Ah, Kabaki.
A Oga Jabi.
Ya dai?
Lafiya lau.
Komai lafiya daidai ko?
Eh, ta sami yin bacci ne, amma dai tana yawan kuka.
Kuka kuma?
Eh, gaskiya oga.
Ta Allah rabu da ita. Ta bar gidan mijinta. Ai, mu ne maganin irinsu. Mu ne maganin irinsu. Ta dai samu cin abinci ko?
Eh, gaskiya abinci ba ta ci sosai.
Ba ta ci sosai? To dan Allah, Kabaki, a kula da ita. A kula da ita.
Kaka damu oga.
Na ga mota ne.
Bakin kan da zai kama kwanu ci dan gari kaji. Ai wannan mota
Kila wajen wannan yarinyar suka zo, ka san tunda saurayin nan nata Nura ya rasu, shikenan ta zama kaman karya, wannan ya zo, wannan ya zo. Kai gara su zo.
Kai gara zo kaji.
Ma dan samu.
Mu dan samu, mu dan samu sa a jihu kaji. Irin wannan aiki haka.
Ya riske mu, ga mu duka mun huzunu, huzunu. Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu.
Jummai, Allah ya maki albarka.
Amin mai gida.
Allah ya maki albarka.
Amin mai gida.
Limamin da ya sanadin auren nan nawa da ke, Allah ya mai albarka.
Amin. Amin na gode.
San kiran da ya yayata magana auren nan da ni da ke, Ubangiji Allah ya mai albarka.
Amin mai gida.
Da fatan kin ji.
To shikenan. Zan yi.
To ko ke ba? To ki same ni a gidan fa. Zo gida su same ni. Eh, in ba ce abin da take so ba, na gaya masu gaga su kashe ta, ni kuma yaron zan aje shi a hannuna. Eh.
Alhamdulillah. Tunda dai ga nan Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a nan. To, malam, buɗe mana taro da addu'a.
Wani malam zai buɗe taro da addu'a?
Shi ɗin.
Malam Jafaru?
Eh.
To amma dai hajiya, addu'a sai dai a zuciya ku. Domin dai wannan in yi addu'a da baki, to sai ku an ji kunya.
Kai, na Lami.
Au.
Kai daɗi buɗe mana taro da addu'a kaji gaba da shi.
Na ga miki wani ba abin da zai iya.
To me ya hujjarka?
To ko da kike takama da an kai shi karatu rukuru, an ce miki karatu ne?
To kai yayo?
Ba karatu ba. Sai ya je bishe musu, ya bishe da sata musu dankali yana kama. Sai kuma ran Juma'a in an shiga masallaci ya je hau ɗoron mutane ya sata. Da aka gaji ne na koro shi ya koma can Argungun wajen kamun kifi. Ba abin da iyayen sai su. Oh.
Kai na Lami. Kai na Lami.
Ai Hajiya, na yi sauka a karatun da na ji. Matsalan da aka samu kawai rago ne da ba a yanka ba.
To, kuma dai, Hafsa yi mana addu'a kin ji.
Bismillah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Allah mun gode maka. Dalilin da yasa na ce ku zo ina neman ku, zan zauna da ku, zan yi magana da ku. To tunda Allah ya sa baiwa Allah nan ta dawo. Shine saboda matsalolin da suka ringa bujirowa a cikin gidan nan. Dan kwanaki ma na ji an ce samarinta sun yi rigima a cikin gidan nan. Har abin ya kai da cewa wai an kai wani gidan boka ne ko menene unguwa can. To shi yasa na tara ku a nan gurin.
Ai Hajiya, in dai wannan maganan zuwa gidan boka ne, babu ban shaiɗanin irin gashi na Lami.
Ka ji shi?
Wannan haka yake.
Ka ji shi? Maganar fada ake yi. Fada da suka zo suna ɗan surutansu har abin ya kai su ga rigima. Wannan ya zaro wuƙa, wannan ya zaro ƙaho. Da ne wu na cafke ƙahon na danƙe wuƙan, nan take ƙahon kawai narke. Da suka ga abin ya lalace shine suka ɗauki ruwa suka ɗan watsa wa kansu. Shine kawai faɗa.
Hai na Lami.
Ah, wannan shine faɗa.
Ni fa na saba da jin irin iri-irin zancen ka fa.
Ki tambaye su ki ji. Tara ki tambaye su ki ji. In dai za su zo
Ni dai ban san tashin hankali dan girman Allah a cikin gidan nan.
Ai ba ai ba ai ban bari ba.
Ba na so.
Ina gida?
Dan ba na son ƙananan magana ƙananan.
Ai wannan dai wai sunan shi wannan wai su ne ba abin da yake iya hanawa, amma ina gidan ba abin da zai iya faruwa. Duk na hana wannan rikici. Ni kaɗai.
To ni dai duk ba wannan jayayyar nake so ba. Yanzu dai zan fidda shugaban ma'aikata na cikin gidan nan. Wanda ko da bana nan na je unguwa ko menene yake faruwa zan sani. Yawwa, shi yasa na tara ku a nan gurin. Saboda ku dai wayan nan barin ma kai na Lami. Rigiman tsiya ne da kai wallahi. Ga surutu kaman aku.
Alhamdulillah. Dirni na san a gidan nan dai a ce za a yi ƙuri'an fitar da shugaban ma'aikata. Ai na san na lashe kawai, ai na cinye.
Ai ni duk abin da kake wani ka gode ma Allah. To ai ni na riga ne gaban kaina. Na riga na fidda wanda nake ra'ayi wanda ya dace in dora. Hafsa ga ta nan ita ce. Ko da bana nan na gaya mata ta duba min cikin gida, ta duba abin da yake gudana a cikin gidan nan. Ko raka bai so ba ne?
Ina ne ina. Wane ne? Wannan al'amari ai ya girma kakanni na.
To, ni dai na gama magana na. Duk abin da zan ce na riga na faɗa. Ko me kuke so ba sai kun neme ni ba. Ku yi ma Hafsa magana. Ko me kuke so a cikin gidan nan ku yi mata magana. Na gama magana, tashi ku koma bakin aikin ku. Ku tashi ku ban guri.
Allah sa ke zama mana alheri.
Amin. Amin.
Amma na Lami, Hajiya fa ta raina mana wayo fa. Ban da rainin wayo a ce wannan yarinya da ta je ta sha ket a hannun Da'u fataken dare, daga dawowanta a mota sai a ɗauki makami a bata.
Kai ma ka gani, wai amma ya mugun miji.
Amma ka san na Lami, abin da nake tunani, anya Hajiya ba tema Alhaji asiri ba ne?
Anya ba kuciya ta yi mashi ba yayi wannan tafiyan? A ce mutum wata 10 da tafiya bai dawo ba. Anya wannan tafiyan na lafiya ne? Abin dubawa ne fa wannan abun fa.
Ka ga hajiyan nan? Kai dai ka ƙyale ta kawai da take.
Ai.
Ni a tunani na, a tunani fa irin nawa.
Ina jin ka.
Anya hajiyan nan ba da hannunta a kisan wannan Nuran ba? Dan ka san ba fa san talaka take ba wannan fa ba.
Ai na ga alama.
Duk wani abin da muke yi mu kanmu ta murɗe, ta murɗe. Amma dai ba komai, a ce shugaban ma'aikata ma wai mace.
Wallahi tallahi shine abin da ke damuna.
To, shugaba, kuna nan ne?
Ranke daɗe, an Ai muna nan.
Ranke daɗe, barka fitowa. Ai muna nan, ranke daɗe.
Na Lami, na san ka gwanin mota. A je a wanke min mota.
To, to, Allah ya taimake ki.
Malam Jafaru.
Ina jin ki.
Guga nake so a min.
To, to shikenan za a yi insha Allah.
A je a goge min kaya.
To.
Kar kuma a min satan kaya. Ka a sace min kaya. A goge min a kawo min.
To shikenan, ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gyara. Mu abin yayi.
To, yarinya, duk da dai na ji daga bakin mai gari ya yi man bayanin komai, ke ma kin man. Kin san dai shari'a saɓanin hankali. Duk da haka dole ne sai mun yi bincike irin namu na hukuma. Mun tabbatar da wannan al'amarin gaskiya ne.
Haba ranka ya daɗe, har yanzu kana nufin cewar baka yadda da Jummai da Karimatu da sa hannunsu a kashe wannan mutumin ba, ko da ban san shi ba dai?
A kul da faɗin wannan magana, ki kiyaye. Kin san za su iya ƙaranki a kotu in har ba sa hannunsu a cikin wannan magana don su nemi haƙƙinsu? To ki kiyaye.
Kotu kuma yallaɓai? Me ya kawo maganar kotu kuma a wannan magana?
Ƙwarai kuwa, don wannan ba ƙaramin magana ba ce fa.
Ranka ya daɗe, ita Jummai in ba sa hannunta, me yasa ta gudo daga Zaria ta dawo garinmu? A can ma ta gudu kuma gashi ta kashe wayoyinta gaba ɗaya, ba a san inda take ba.
Wato ke har yanzu dai baki saduda ba ko? Na gaya miki fa zargi ne. To ma ba wannan ba. Kira wayanta yanzu mu gani.
Na gaya maka ko na kira wayanta a kashe ake samun shi.
Na ce dai ki kira mu gani ko?
To shi kenan ranka. Ranka ya daɗe, na gaya maka matan nan makira ce. Ƙila ma ta canza layukanta. Ranka ya daɗe, ta shiga fa.
Ok.
Jummai, ɗauka. Ranka ya daɗe, ta ƙi ɗaukan waya.
A'a, ki mata uzuri mana, kin sani ko tana sallah ne?
Sallah kuma?
Ba ta yi ne?
A'a, ni dai ban sani ba. Ban gane ina ina ba. Ina inda kika aike ni. ‘Yan rainin wayo kawai. Jummai, ban gane me kike nufi ba. Kina da hankali kuwa? To mijin naki ki yaya da shi?
Me ya faru?
Ranka ya daɗe, na gaya maka wannan matan ƙyalle ce ba yadi ba. Wai tana fa Abuja fa, wai ɗakin wani saurayinta. Nan cewa ta in zo in same ta a can. Wai ni ma in ɗiba nawa daular.
To. Yawwa. Kin ga yanzu na samu wata dama da zan shirya maki yarana. Ku tafi don a zo man da ita.
Ni kuwa bari in fara yin gaba in ɗiba daular nan kafin 'yan sandan nan su zo.
Ke! Da ke nake yi fa?
Eh, ranka ya daɗe, me ka ce?
Na ce tunanin me kike yi wai?
Tunanin matan nan nake yi, Jummai, wai za ta yi aure kan aure. Tana da hankali kuwa?
To yanzu zan haɗa ki da yarana. Gobe sai ku tafi don a kamo su.
A'a ranka ya daɗe. Da za ka taimake ni in fara tafiya gobe in je in ga gidan don kada a zo a samu matsala. In na kwana kaga yaran naka zai su zo. Sai su kama ta a sawwaƙe.
Wannan idea ne mai kyau. Zan ba ki dama ki tafi. Ina fatan dai kina da kuɗin mota.
Ranka ya daɗe, ina da kuɗin mota.
Na riga na sa ai mutanen Nasarawa ba dai kuɗi ba. To shikenan, ina ma na sa ki ɗin motar ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yarima, kai ne?
Ni ne wallahi, ya gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau. Ya aka ka samu namba na? Ni ba ni da namban ka.
Ai kin san maso ɗan tsuntsu shi ke bin shi da jifa.
Eh, gaskiya ne.
Ya gudun hijira?
Kai, na shiga uku. Labari ya waɗa gari?
Ai kuwa ko ina an san baki nan. Yanzu dai kin ga zuwa na nan wani muhimmin al'amari ne ya kawo ni. Don ko a gida ma ba a san cewa na taho wajen ki ba. Abu na farko, shin da Allah da gaske ne akwai sa hannun Hajiya Sha'awa a munaƙisan hallaka ki? Sannan kuma sai na biyu, kuma don Allah Hafsa, shin kina da masaniya ko da 'yar kaɗan ne akan maganan waɗanda suka kashe Nura?
Amma Yarima, don Allah a ina ka ji wannan maganan cewa wai Hajiya Sha'awa tana da hannu akan abin da aka sa a yi min?
To, tunda kin ce don Allah, to zan faɗa miki. Sarkin gida shi ya gaya mana. Kin ko san dai sarkin gida idon gari ne.
A magana ta gaskiya Yarima, idan har na faɗa haka, to na zalunci Hajiya Sha'awa. Amma yanzu tunda an kama waɗanda suka yi ƙoƙarin wannan abu, ko ma menene za a ji waɗanda suka sa su a bakinsu. Ita kuma Hajiyayye, tsohon saurayinta injiniya da yayar shi Hajiya Sha'awa, na san sun nuna ƙiyayya matuƙa ga shi wannan marigayin, amma maganan kisan shi, don har bokaye ma sun shiga, amma wallahi maganan kisan shi ni wallahi ban sani ba. Har ga Allah, tsakani da Allah nake gaya maka, ban sani ba.
Akwai Mu'azzam wanda muka yi karatu tare da shi a jami'a ɗaya tare da Husna. Akwai abin da ya faru wanda nake ganin kamar ni ne sila na mutuwan Nura. Eh, haka ne.
Yarima, kamar yaya ka ce da hannunka a mutuwan Nura?
Eh, kin san baki shi ke yanka wuya. Wato akwai wani lokaci a makaranta, a gaban su Mu'azzam na furta wata magana wanda na ce da za a yi min shi da na auri Husna. Kuma kin san shi Nura garinmu ɗaya da shi, kuma na san suna soyayya tare da Husna. Abin mamaki, da na dawo gida sai na tarar da Nura ya mutu, kuma aka ce kashe shi aka yi. Sai na shiga cikin fargaba da damuwa, domin tunanina shin ko sun je an aiwatar da wani abu ba tare da izinina ba. Amma don Allah Hafsa, ina roƙonki, kuma zan roƙi wani alfarma guda ɗaya a wajenki.
Yarima, to me kake so in maka?
Ina so zan baki saƙo ne, amma kin san zuwa na gidanku ba zai yiwu ba. Domin wancan karan da na zo, mun haɗu da Safara'u, kuma sanadiyyan haka suka samu rabuwan kai tsakaninsu da Husna.
Amma a yanzu ina so zan baki saƙo ne wurin Husna.
To me kake so in gaya mata? Ranka shi daɗe, ina yini?
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya jama'a kuma?
Alhamdulillah.
To sannu. Na je can ofishin ne aka ce kana nan.
Dama ke ce yarinyar nan da aka yi yunƙurin kashe ki ke da yaron ki ko?
Ni ce.
Me yasa da kika san suna yunƙurin hallaka ki ke da yaron ki ba ki gaggawan sanar da hukuma ba?
To ranka shi daɗe, sai dai a yi haƙuri. Wallahi ruɗewa ne ya sa na bar garin nan babu shiri. Na tafi can wajen wata antina a jihar Adamawa, garin Mayo Belwa.
To a can Mayo Belwa da kika je, kin sanar da hukuma ko don su baki kariya?
A'a, gaskiya ba mu yi haka ba, domin antin nawa ne ta ce min kar na faɗa ma kowa.
Ka ji matsalar mutanenmu ko? To da kika tafi can, ba ki gaya ma 'yan sanda ba, ba ki gaya ma hukuma ba, to kina tunanin cewa in wani abu ya faru a ce 'yan sanda ba su iya aikinsu ba kenan?
To ai ita antin nawa ce ta ce na kashe wayoyina gaba ɗaya.
To ita antin naki tana hannun waye? Ba tana hannun hukuma ba? To ba wannan ba, tunda Allah ya sa mun samu masu yunƙurin hallaka ki, za mu tafi da ke ki je ki ba mu a rubuce dalla-dalla, don saboda in aka je gaban alƙali don ki tabbatar mana da ke kika rubuta wannan da hannunki.
Ranka shi daɗe, alƙali ka ce fa?
Ƙwarai kuwa yarinya, don wannan ba civil case ba ne, criminal case ne. Don ko kina da lauya dole sai kin zo kotu da kanki. Don ni da yarana za mu ƙara ba da ƙaimi don mu ga mun kamo su waɗanda suka yi yunƙurin hallaka ki da yaronki, don mun tabbatar ba yin kansu ba ne, sa su aka yi. Za mu tafi da ke yanzu, zan haɗa ki da 'yar uwanki mace don ta ɗauki statement ɗinki. Ba wannan ba ma, an ce min akwai mota da aka ganki da ita kin zo, motar nan na wane ne?
Ranka shi daɗe, mota kuma?
Barshi, bincike ne zai tabbatar mana da wannan. Ki je ofis ɗin, ni ma ga ni nan shigowa.
To ranka shi daɗe, na gode.
Yarinya. Ba wannan ba, duk da mutanen nan suna hannu, ki yi taka tsantsan, don ba mamaki suna da sauran irin yara ɓata gari wanda za su iya hallaka ki. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
To ba damuwa.
A'a, kai ni abin nan na bani mamaki ma fa. Munafunci a gidan 'yan sanda ya fara yawa. Wai ni ne ma zan rako ta gidan oga ta zo ta yi godiya na ƙarin girma. Mu kuma an bar mu koya. Har ai mata wani ƙarin girma saboda ta kama, to me ta yi? Me ta yi? Ita ta kama shi, in ta kama shi gaskiya ne ta zo da shi da kanta ita kaɗai mana. In ban da Allah ya sa ma ni ma wani ne na ɗan ci tauri na ma yanda ya kai mu farka da wukan nan uba da ba wannan labarin ake ba wallahi. Amma ni ne zan rako ta saboda rainin hankali. Ni wallahi na mai masajan Bala murna da ya samu transfer zuwa Bauchin nan. Ina ma a ce ni ne in tafi. Amma wannan gidan kawai sai wahala, ba a ganin wahalanka. Kowa ya zo ya samu promotion ya tafi ya barka. Kana tsaye a wuri ɗaya. Kai. Boss.
A'a.
Allah kiyaye ka oga.
Kai ba za ka shigo gida ba.
Ina, ba haka ba ne ranka ya daɗe.
Saboda dai ba iyalina a nan, ba za ka ci komai ba ko?
Ina ranka ya daɗe, ai ba haka ba ne.
A'a, to in Allah ya so ya yarda kwanan nan zan dawo da su. Dan in kun zo kwa riƙa shigowa.
Ai ba damuwa oga, ai oga maganan ƙarin girman nan na Asabe na ji daɗi, na yi murna sosai oga. Allah ya ƙara arziki. Har ƙosai na siya a unguwarmu ne sadaka saboda wannan ƙarin girma. Na yi farin ciki sosai da aka ƙara mata girma oga.
Kin dai ji ko? To ki kula da masu son ki.
Na ji oga, na gode.
Wai oga, maganan transfer ɗin nan na Sajan Bala, abin ya zo ne haka?
A'a, sosai ma kuwa. To a transfer ai akwai wasu ma suna nan zuwa.
To.
Dan akwai wa'anda ma Sambisa za a kai su.
Sambisa ranka ya daɗe?
Wai kuwa.
Amma ba da ni ba ko sa?
Ai ba ni nake yi ba.
Ba Sajan Dogo, ba ka ce kwanaki kana so ka je Sambisa ba?
Ni na gaya miki haka?
Kai, hankali.
Ranka ya daɗe.
Wannan oganka ne fa yanzu.
Sorry sir.
Dama oga ina so in koma ofis, akwai wannan matan wanda muka ceci ranta tana so ta gani.
To ai yayi. Kai sai ka ja ta ku tafi. Tunda dai ka sani oganka ne ita yanzu.
Okay sir. Zan ja ta. Kaga abin da ake bai kai. Abin da muke zargi ya zama gaskiya.
Yarima, na yi mamaki da ka ce kana son ganina akan wata magana kuma ni ba 'yar garinku ba.
Eh, haka ne. Kin san da ice mai kama ake ƙota. Wato tsawon watanni ina da damuwa. Kuma tun da na ganki a gidanmu, na ji abin da ya kawo ki, sai na gane cewa lallai za ki taimake ni.
Yarima, in taimake ka da mene?
Za ki taimaka min in cimma burina. Wato akwai wani guy Mu'azzam ya sa ni a gaba domin yana so ya ga sai ya tona min asiri. Akwai wata magana da na yi wanda aka ɗauka kuma ya biya kuɗi maƙudai ya anshe memorin kuma yana min barazana da shi.
Yanzu me kake so in maka? Dan ni ban ga alamar labarinka ya shafe ni ba.
Tabbas bai shafe ki ba, amma za ki taimaka min mu raba shi da wannan memory ɗin. Domin shi guy ɗin yana son kyawawan mata kuma yana kashe musu maƙudan kuɗi. Don haka zan ba ki kuɗi maƙudai idan har kika yi ƙoƙari muka samu nasarar shan matan shi.
To shi kenan. Ko da dai zan je unguwa tare da 'yan sanda. In na dawo sai mu shirya naka deal ɗin.
Yauwa, ko ke fa? Dan na san ke babban yarinya ce, maganin manyan yara. To ina za ku je?
Za mu je Lafiya ne da 'yan sanda kamo wannan matar, matan Malam Tanko.
Wanda ake zarginta da laifin kisan Nura. Kai, shi dai wannan Nura, wannan Nura, mutum sai ka ce fatalwa? To amma babu komai. Zan tura miki wani abu in kin je sai ku sha ruwa a hanya. Idan kun dawo za mu ɗora daga kan deal ɗinmu.
Ok, to na gode.
Yauwa, sai kin ji ni.
Ok.
Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsinana komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jan haƙuri nai sanadi yau wasu sun yo ƙaura.